Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sidi Ahmad kake na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine ga dukkan wanda suke amfani da wayar iPhone, na kawo mana wata hanya wadda aka iya ɓoye hoto ko bidiyo na sirri, babu wanda ya sai san da ka ɓoye. A daidai da idan ka update ɗin wayar ka zuwa iOS 16, akwai hanyar da aka yi hiding ɗin dukkan wasu abubuwa da yake so ka ɓoye wanda ya danganci hoto ko bidiyo. Amma kuma waɗansu za ga sun gane folder da ake hiding ko kuma ake ɓoye dukkan waɗansu sirrika na hoto ko bidiyo. Za ga mutum ya takura ma lalle sai ka buɗe masa wannan folder sannan ya ga abin da ka ɓoye a ciki. Hanyar da zan koya mana, zan nuna mana hanyar da aka iya ɓoye dukkan waɗansu hotuna da kuma bidiyo ta amfani da Note. Note shine yadda aka iya ajiye dukkan waɗansu document ko file ko kuma wani rubutu haka ta ciki. Amma kuma waɗansu san ana ɓoye hotuna ta ciki. Yasa na kawo mana domin dukkan mu mai amfani da su wanda suke amfani da wayar iPhone kenan. Sannan ba tare da ka mallaki wannan application ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko dai, dukkan wanda suke amfani da iPhone, akwai hanyar da aka yi hiding ɗin waɗansu hotuna ko in ce ka ɓoye waɗansu hotuna ko bidiyon ka. Misali, bayan ka zaɓi bidiyon da yake so ka ɓoye, idan ka taɓa haka za ga hiding ɗin nan, za ga hide ɗin nan, bayan za ga hide video. Kana taɓa, gaba ɗaya bidiyon ko hoton zai ɓace a cikin nan. Idan mutum ya zo yana kalla kwata ba zai ga wannan bidiyon da ka ɓoye ba. Amma kuma waɗansu sun san idan misali suna so su ga wani hoto wanda ka ɓoye, za ga sun dawo baya. Bayan sun dawo baya, za ka ga sun je ƙasa, za ga anan ya nuna hiding ɗin nan da kuma recycle delete ɗin nan. To anan za ga idan mutum zai buɗe hiding ɗin nan, dole sai ya sa password. Password shine kan wayar ko kuma na Face ID ɗin wayar ka. Misali, ko da a ce sun yi ƙoƙarin buɗewa, ya ce sai ka sa password ko Face ID ɗinka, za ga mutum ya ma dole sai ka sa password ɗin nan sannan ya ga wannan sirrin da ka ɓoye. To hanyar da ka iya ɓoye dukkan wata kafa ko kuma waɗansu hotuna ko bidiyo, babu wanda ya sai gane, ko da a ce misali ya zo hiding ɗin ya sa ka buɗe, ba zai ga wannan hoton ko bidiyon ba. Abin da aka yi shine suka buɗe gallery ɗin naka inda hotunan naka suke. Bayan sai ka zaɓi adadin hotunan da kake so, ko da hoto ɗaya ne ko kuma bidiyo ɗaya, ko kuma adadin bidiyoyin ko kuma adadin hotunan. Ne bayan ka zo ka buɗe hoton ko bidiyo, abin da aka shine sai ka ɗan taɓa haka. Kana taɓa a nan alamomin nan, za ga wata alamar share ɗin nan. A ƙasa ɓangaren hannu hagu za ga wata alamar share. Bayan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, ya nuno ma nan. To anan sai ka yi ɗan ja haka. Bayan ka ja, za ga more ɗin nan, sai ka taɓa more haka. Bayan sai ka ɗan yi ƙasa. Kana ɗan yin ƙasa, za ga note ya fito a nan. To ko da ce misali kafin ka taɓa more ɗin nan, idan note ya fito kawai sai ka taɓa note ɗin haka. Bayan sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, a nan zai ba dama ka rubuta sunan wannan folder na hotunan da ka zaɓa ko kuma na hoton da ka zaɓa da ka ɓoye. To misali, za ka iya rubuta sunan abin da yake buƙata. Bayan ka rubuta, a nan can sama za ga bayan ka ga save, shikenan ka tura hoton can zuwa note kenan. To a nan sai ka koma cikin ka nemo application note ɗin. Bayan ka koma baya cikin application ɗin, sai ka buɗe shi haka. Bayan ka buɗe shi, za ga wannan hoton a nan. Bayan sai ka buɗe hoton haka. Bayan ka buɗe hoton haka, a can sama ɓangaren hannun dama za ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku a kwance, sannan an gewaye su. To a nan sai ka taɓa gurin haka. Bayan ka taɓa, za ga scan, sannan za ga pin, sannan za ga lock. To a nan sai ka taɓa lock ɗin haka. Bayan ka taɓa lock, a nan zai baka zaɓi wanda ka create ɗin password. Idan misali kana so ka amfani da password ɗin wayar ka wanda idan zaka buɗe wannan folder ɗin wanda ka tura hoton naka wanda zaka ɓoye su a nan, zaka use iPhone passcode ɗin nan, sai ka taɓa. Idan kuma kana so ka create wani password daban wanda ka idan ka zo buɗe folder dole sai ka sa wannan password ɗin zai buɗe, za ka create password. Amma nan guda biyun bambancin sa anan shine idan ka taɓa use iPhone passcode ɗin nan, idan misali ko da a ce ka canja waya ko kuma ka yi musu ɗin hotunan naka, zaka iya dawowa da wannan hotunan ta amfani da wannan note ɗin. Amma idan ka taɓa create password ɗin nan, shikenan, idan ka manta password ko kuma ka canja waya, shikenan, waɗannan hotunan sun riga sun tafi. Anan zaɓi ya rage naka, sai ka zaɓi wanda ka amfani da shi. Amma nan shawarar da zan baka shine sai ka taɓa use iPhone passcode ɗin nan, saboda ko da ka taɓa, wani bai san ka turo hoton nan ma, ballantana nemo note, ballantana ya nemo folder taka ya buɗe ga abin da ka ɓoye a ciki. Anan sai ka taɓa use iPhone passcode ɗin nan haka. Bayan ka taɓa, za ga ya ce ka sa password ɗin wayar taka. Bayan ka sa password ɗin wayar taka, anan za ga enable Face ID, ma'ana ta Face ID, idan wayar ka mai Face ID ce, za ka iya buɗe wannan folder ɗin, za ka iya taɓa enable ɗin haka. Bayan sai ka taɓa OK haka. Kana taɓa OK, sai ka taɓa OK again. Shikenan, ka riga ka buɗe ko in ce ka rufe wannan hoton ko kuma waɗannan Hotunan da ka turo cikin nan, inda zaka buɗe wannan folder, za ga sai ka sa password ko kuma ya ga Face ID ɗinka, sannan wannan folder za ta buɗe. Abin da aka yi shine za ga hotunan sun zama guda biyu, ka turo nan, sannan kuma a can ma akwai. A can sai ka koma cikin gallery naka, sai ka deleting ɗin wannan hoton. Kana deleting ɗinsa normal, ko da mutum ya zo yana ta neman hoton ko kuma yana ta so ya ga wannan bidiyon ko hoton, ba zai gan shi ba kwata-kwata har sai ya zo cikin wannan application ɗin mai suna Note. Nan yana zuwa kuma kana zuwa shine sannan yana zuwa kuma idan ya ƙoƙarin buɗe wannan folder, wannan folder ba ta buɗe ba sai ya sa wannan password ɗin da ka sa ta kan wayar ka ko kuma wanda ka create password. Wannan hanya tana da matuƙar muhimmancin da ya kamata a ce kun san da ita, saboda ɓoye sirrukan mu. Za ga wani lokaci ana ta bibiyan mu, ana ta ganin sirrukan mu, mu sani ba. Wani ma zai iya ma dole sai ka buɗe wajen hiding ɗin nan wanda idan ka yi ka ɓoye wani sirri naka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, na kuma like, sannan kuma na share. Nagode.